Sunana Hajiya Sadiya Zinaru.
A to ga ki kin zo a ofishin a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ke tafe da kiya?
To ni dai abin da yake da yana ni ina da ƙorafi da NEPA. Domin dai sun taɓa ni ba ɗaya ba, ba biyu ba, to gaskiya na gaji.
Taɓawa kamar ya?
To abin da a taɓa da suka yi man. Ni dai ina biyan kuɗin wuta. Tun da na dawo gidan da nake shekara ta 3 da wata 6, ban taɓa tsallake wata ban biya kuɗin NEPA ba. Amma suna bin duga-dugina, suna cin zarafina.
Kamar yaya cin duga-duganki kuma na suna
Abin da a cin duga-dugina, ina biyan kuɗin NEPA amma suna ebe min wuta. Shekara 1 da wata 6 da na yi gidan ban da bil. Haka nan suka zuwa ina ba su kuɗi ga hannu suna ansa, ba a taɓa jan mu ba. Da ƙarshe wani bawan Allah ya wuce ya ga gidan nau, sai ya ce man wanga gidan bai san da shi ba. Kuma ya ga ga wutar sallake. Da Allah wa a cikin shi? Na ce ni a ciki. Kamar kimanin shekara nawa? Ya ce mai shekara ta 1 da wata 6 ciki. Ni ma na yi su bani bil, sun ƙi ban bil. Sai ya ce man to da Allah ya same shi ofis ɗinsu wanda a Tudun Wada Ward gobe da safe ƙarfe 10.
Kenan shi wanda maki magana ma'aikacin NEPA ne?
Ma'aikacin NEPA ne. Ni je ofis ɗin na zauna da suwa. Ya ce to gaskiya ba su san da wannan gidan ba, ba su ma san ana ansa kuɗin shi ba. Amma yanzu yana son a buɗa min bil. Na ce ni ma ina farin ciki da haka nan. Muka je ya anshi kuɗi 15,000 gare ni. Ya ce man nan da wata 3 bil ɗina zai hito. Wata ɗaya da na wuce sai bil ɗin ya hito. Da ya hito ni ci gaba da biyan kuɗi 5,000 5,000 su nika ba su. Ka gane? To da ƙarshe sai manajan na je na biya kuɗin wuta watan ɗai na bara, shekara ɗai na ba shi kuɗi bai ban receipt ba. Watan biyu na ba shi kuɗi bai ban receipt ba. Watan uku suka kawo min bil, na ce ni ba na ansa. Dan mi baki ansa? Ce saboda ko na ba da kuɗi ba a bani receipt. To me zai sa in ta biyan kuɗi? Sai an koma an ka gaya mashi, sai ya ce a jiya ebe wata gida na Hawaii. An ka ebe an kai mashi. Ni je babban ofis ɗinsu da ke Kukan Nama. Ni je wurin shugabanni ne ni kai ƙara. Da ni kai ƙara an ka kira shi, ya tashi ya ce ma mai gidan nashi, in dai shi an manajan Tudun Wada, in dai shi an manajan Tudun Wada Ward, wallahi ban ƙara ganin hasken wutan NEPA gidana tun da hannu ka ƙara shi ofis ɗinsu. To sanadiyar wannan magana da ya sa ni tashi na je kotu ne yan kusan maci ni kai mashi, saboda na ga yana ɗan adam, ina ɗan adam, ya zai ci ban ganin hasken wuta? Ni je na kai ƙarar shi. Bayan na je na kai ƙarar shi, aka kira shi, sai mai gidan nashi ya tafi, wanda annabi ga jiha cikin 'yan NEPA, sai ya tafi wurin. Da ya je wurin ya roƙi alƙali don Allah a jaye kes ɗin, kuma ni ya ba haƙuri, ya ce daga yanzu insha Allah ban ƙara samu ga matsalar da suwa. Ni ce to na gode. An ka jaye kes, an ka je an ka mayan man da wutata. To tun dai ga lokacin manaja yana bibiya ta har bisa ga yanzu. Yanzu wanda an ka kawo an ka sa wanda ka bi mashi, wanda an iya chat na Tudun Wada shi yadda nake. To shine ya je Januwari wanga watan ya ebe man wuta. Na yi magana da shi, ya isko ni ya ce man, na mashi magana na ce mi dalilin ebe wuta? Ya ce in je inda na sai ina biyan wuta, wannan babban ofis ɗin nasu, in gaya musu ebe wuta ta. Na je ofis ɗin na gaya musu, sun ka turo an ka mai man da wuta. Bayan an mai da wutar kuma wanga watan ya zo ya kawo man bil. Ya zo rana 13 ga wata ana kawo man bil. 14 ga wata da je ni biya kuɗi 5,000. Bayan na ba da kuɗi, ya zo 22 ga wata ya ce ma hajiya, na ce ya ina bil ɗinki, kin biya wuta? Ni ce na biya. Ina receipt? Na ɗauko na bashi. Bayan na bashi receipt ɗina sai ya hita. Ya ce man nawa kin ka sa? Na ce mai 5,000. Me yasa kin ka sa 5,000? Na ce ni su a ƙarhi na, bakin abin da nika iya sa ni sa. Haka kin ka ce? Na ce mashi in tafi cikin gida, shi ma ya tafi. Da baya zo ya ɗebe wutar ya watso man wayata ya tahiye shi. To ni akan haka yasa na kawo ƙararsu.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani suna Dan Sula Mastajan yau.
Kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma chairman, ga wannan baiwar Allah ta zuwa ofishinsu da koke akan 'yan NEPA suna take mata haƙƙinta a matsayinta na 'yan ƙasa, kuma a matsayinta ta mai hulɗa da suwa, wanda takan biya kuɗin NEPA kamar ta faɗa, amma kuma sai a zagayo a yanke mata wuta. Har wani ƙalubale ya taɓa shiga tsakaninta da shi manajan NEPA na wannan yankin. Ya kun haga al'amarin, kuma ta ya za ku shigo domin ganin cewa an yi abin da dace?
To, dama shi koke ko kuma in ce korafi al'ada ce ta ɗan adam, kuma ba za a yi hana ɗan adam ya korafi kan kowace irin matsala ba. Kuma duk inda mutum ya kai korafi, wajibi ne a saurara mashi kuma a bincika a gane me ke faruwa. Matsalar wutan NEPA dai matsala ce wadda da ruwa da wuta ina ganin kamar su ne rayuwa. Kamar da aka cewa wuta is life, haka ma ita ma wuta ita ma rayuwa ce. Kusan yanzu al'adar mutane birni da ƙauye sai ga sun ta'allaka kan harkar ita wutan NEPA. Sai dai matsalar da ke faruwa, akwai ƙa'idoji daban-daban da an kai ma kowane ɓangare, tun da kama da harkar NEPA har zuwa harkar komi ma insha Allah. So matsalolin da ke faruwa, in ka gana kai ruwa rana, duka sakin dokokin ne da aka yi da kuma ƙa'idojin da aka yi suke kawo matsala. Kana ganin wani ɓangaren za ka ga mutum ya sa wuta ba bill ba mita, kuma ana zuwa ana ansa kuɗin wuta gare ga hannu. Za ga wani ya zo ya sa mita, ana ansa kuɗin wuta gare ga hannu. Za ga wani ya zo bai sa mita ba, ya buɗe bill, ana ansa kuɗin wuta gare ga hannu. Duka da za a koma matsari na daidai, duk da ba a shan wahala. Bisa ga haka, insha Allah za mu duba mu shigo cikin matsalar ba ita kaɗai ba, har sauran mutane, da kuma mu taimaka masu mutanen, mu taimaka masu masu ainihin wutan NEPA. Saboda idan aka ce ana korafi kan mutum, taimako ne a kira shi a gane ina yake da kuskure don a gyara. Shi kuma da aka gane an mai ba daidai ba, an mai ba daidai ba, sai a gyara. Insha Allah daga yanzu za mu ci gaba, kuma yanzu haka mun gayyato shi wanda suke korafi kan shi. Za mu zauna, za mu tattauna. In ta kama mu abun officially tun daga head office nasu na jiha har zuwa na ward, kai in ma ta kama tun daga office nasu na jiha har na ƙasa, muna da contact ɗin kowane wuri. Duk da matsala ta samu, tun daga shugaba na jiha har shugaba na ƙasa, muna da wannan dama, muna da wannan yanci, muna da wannan iko, muna da wannan hanyar da za mu iya zama da su don a kawo ƙarshen matsala har in ta yi nauyi. Balle ma ina ganin wannan ƙaramin al'amari ne wanda nake ganin cewa insha Allah za a takaita cikin lokaci. Duk wanda adda hakki a bashi hakkinsa. Kama ya ce ta yi kuskure, a nuna mata ga ta yi kuskure. In kuma su ne sun kai ba daidai ba, gwada musu ga yanda sun kai ba daidai ba, tunda abokan mu'amala ne tsakanin su, ba mai iya yi babu wani. Ku masu NEPA ba ku iya ba mutane, mu kuma mutane ba mu iya ba masu NEPA. Idan kuskure ya shigo, za mu ga ina abun ya faru, za a tattauna a gyara, a yi abun cikin maslaha, amicably a relation insha Allah daga yanzu. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna neman mu a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba waya 08132494755. Muna godiya.